Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 18 na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Saraki yake cewa Kisna, "Sosai kin yi rawa kenan za a san kina cikin farin ciki? Me zai hana ki sallah raka'a biyu ki gode wa Allah da ya kawo miki ɗauki lokacin da kika sare? A tunanina hakan ne ya fi ko?" Kisna ta kalle shi ta ce, "Eh kuwa, hakan zan yi, riƙe takardun nan, bari ka ga in ma je in yanzu da sauri." Ta faɗa tana ɗora takardun a saman hannunsa kafin ta yi cikin gida da gudu. Girgiza kai ya wuce ɗakinsa bayan ya sake haɗe rai ganin yadda gaba ɗaya ma'aikatan compound ɗin suka saki aikinsu suka mai da hankali a kansu. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya a baya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Zama ya kan sofa bayan ya shigo ɗakin, ya cire hular kansa ya ajiye tare da sallayar, kana ya wuce wajen firij don ya ciro ruwa, sai kuma ya ci karo da ledar kilishin jiya da kofin ice cream guda biyu. Fasa ciro ruwan ya ɗauki kofi ɗaya na ice cream ɗin ya koma kan sofa ya shiga sha a hankali har ya ƙarar da shi kafin ya jefa kofin cikin ƙaramin kwandon shara da ke gefen ƙofar ɗakin. Jiya an faɗo masa ɗaki ba tare da ɗaukan excuse ba, hakan ya sa ya ɗago da sauri don ganin waye, sai kuma ya ci karo da fuskarta tana saki masa kyakkyawan murmushi. Ɗan yamutsa fuska ya yi don Allah ya sani ya fara takura da wannan baiwar Allah. "Me kika zo yi nan?" Ta ce, "Ya kai fa na zo nema, ka ga tun da kai min assignment ɗin nan dama akwai test ɗin da za mu yi gobe, kuma ka ga akwai abubuwan da ban iya ba a ciki, shi ne na ɗauko ka koya min. La na manta ban faɗa maka ba, na yi sallar kuma na gode wa Allah kamar yadda ka ce." Ɗan dafe kansa ya yi saboda tsabar surutunta da har ta fara sa masa ciwon kai. A cikin takamance ya ce, "Ki kwashi littattafanki, gobe zan koya miki." Ta ce, "Ya ai gobe ne test ɗin fa." Ya ce, "To kaina ciwo yake, ya zan miki ne a'a." Jikinta ne ya sanyi jin ya ce kansa na ciwo, kwashe takardunta da ya ajiye a kan sofa a gefensa tai tare da juyawa za ta fita. Ta ce, "Sorry yaya, ban sani ba ne, Allah ya baka lafiya." Ɗan tsaki ya yi kafin ya dakatar da ita, "A ina za mu yi karatun, don ba dai a ɗakin nan ba?" Da sauri ta juyo cikin farin ciki sai kuma ta ɗan rage fara'a. Ta ce, "Ba ka ce kanka yana ciwo ba?" Cikin alamar ba da umarni ya ce, "Fita idan ba kya buƙata." Ta ce, "To mu yi a garden ɗina ko nan garden gashi can ta can gefen gate ɗin." Ya ce, "To mu haɗu a garden ɗin da misalin ƙarfe 3." Da sauri ta amsa da to kafin ta fita cikin jin daɗi. Kamar yadda ya mata alƙawari haka ta same shi a main garden ɗin gidan da misalin ƙarfe 3 suka soma karatu. Ba ƙaramin yabawa da ƙoƙarinta ya yi ba a zuciyarsa ganin duk abin da ya koya mata take kwashe shi, dama aka ce ka bar ma abin da zuciya ke so. Ita ma nata ɓangaren haka ta yi ta yaba yadda yake mata bayani dalla-dalla cike da ƙwarewa da sanin makamar karatu. Sosai ta kasa daurewa har ta kai ga furta masa abin da yake yawo a ranta. Ta ce, "Yaya, wai ya aka yi ka iya karatun mu haka sosai, ko dai kai ma law ka karanta?" Shiru ya mata a lokacin don bai san amsar da zai bata ba, bai shirya sanar da wani asalinsa ba, haka ne bai shirya tattauna rayuwarsa da wani da ba ɗan gidansu ba. Kai koma na cikin gida ne baya so, balle kuma ita da yanzu ne yake kan sanin wace ce ita. Kafin ya bata amsa ta ƙara ɗora mai da, "Amma kuma me yasa baka nemi aiki ba, tunda na san ka gama karatunka da alama?" Ta sake faɗa don ta ɗau shirinsa a matsayin law ya karanta. Buɗe baki ya ce, "Korata aka yi daga makaranta." Ya samu baki.
Bakinsa da faɗin haka, alamu sun nuna eh, cikakkiyar lauya ne a wajen. Shi kuma baya son duk abin da zai kawo ta zarge shi kan abin da ba haka ba ne. Ta ce, "Ayya, na taya ka baƙin ciki, amma a kan me?" Ta sake furta mai tambaya don ta san ba zai yiwu a ce akan ba shi da ƙoƙari ba ne, sai dai wani abu da take son sani, don daga yadda yake mata bayani ta tabbatar a lokacin da yana makaranta da za a rasa shi ba za a rasa shi a cikin waɗanda suka fi kowa ƙwazo da hazaƙa ba a makarantar. Buɗe baki ya ce, "Ba na son mu yi magana a kai yanzu." Gyaɗa kanta ta yi cikin nuna fahimta kafin ta ce, "Na fahimta, maybe nan gaba ma yi magana ko?" Ɗaga mata gira kawai ya yi don ya fahimci in ba haka ya mata ba, ba ƙyale shi za ta yi ba. Alhalin raɓo maganar makarantar da karatun da ta yi ya sa ya ji duk abubuwan da ya faru ya dawo masa sabo. Don in ba da ban haka ba da tuni yanzu yana zaune a cikin ofis ɗin shi yana handling kyasa-kyasai kala-kala. Ba su tashi daga karatun ba sai da aka kira sallar la'asar, sannan ma don ya tashi ne ba yadda za ta yi da shi. Don idan ita ne ba ta ƙi su kai magariba yana koya mata ba, tana kuma ƙiriniyar tambaye-tambayen abin da babu ruwanta kuma bai shafe ta ba. Washegari har bakin ƙofar lecture hall ɗinsu ya kai ta tare da yi mata addu'ar fatan nasara. Abin da ya saka Kisina dakatawa ta ƙura masa ido na ɗan wani lokaci kafin ta gyaɗa masa kai, idonta na kawo ƙwalla. Abu ne tun da ta taso za ta ce ba wanda ya taɓa damuwa da yi mata wani fatan alkhairi da nasara in za ta yi assignment ko test ko kuma jarabawa, ba wanda ya mata haka. To wa ma take da shi bayan kawu da iyalansa, sai ko abokan Abu da ta manta rabon da ta taka ƙafarta zuwa gidansu. Haka tuni suka daina damuwa da neman ta tun bayan wani cin mutuncin da kawu ya yi musu lokacin da ya kai ta Ingila karatun firamare ita kaɗai. Shikenan duk suka zare hannayensu a kanta. Kawu da matarsa Momi kuwa ba ta ma san ya za ta kwatanta su ba, ta wani ɓangare gaba ɗayan biyun munafukai ne. Suna da matuƙar kamanceceniya ta ɓangaren tsananin son kuɗi da kwaɗayi, sai dai suna da bambanci wajen tsananin son 'ya'ya da Momi take da shi da kuma hassadar da ba ta iya ɓoye ta. Munafunci da baƙin ciki ko wajen Momi har na siyarwa akwai, to yaya ma za ta yi wani tunanin samun fatan nasara ga matar da a kullum so take ta ga bayanta, ko kuwa ga kawu da kullum hankalinsa na kan yadda zai samu kuɗi ta kowace hanya. Bayan su kuma su waye a rayuwarta? Ƙawayenta? Eh, ƙawayenta, ta ya za ta fassara su? Da wa za ta fara a cikinsu? Mina da ba inda ta dosa a rayuwarta banda son holewa, ita dai ta yi ta watsa ƙwayarta. To fa in ba haka ba, ba ta da matsala, ko kuwa da Lika da tsabar shan giya har ya taɓa mata hanta sai da aka yi mata aiki, ko kuwa Hamidar da ƙiri-ƙiri take iya fahimtar ƙyashi da hassadarta a cikin ido da muryarta har ma da ayyukanta. Dama-dama Surayya, duk da mugun son mazanta tana son karatu, hakan takan yi magana da ta cikakkun masu hankali in ta so. Bayan ita gaba ɗaya ragowar uku ita ce ta sauya rayuwarsu kan son karatu. A dole suke yi shi ba don suna so ba, shi yasa ba sa taɓa damuwa da wata matsala a karatun nasu, wanda duk aka samu akasi ita ke yin tsayin daka har sai ta tabbatar komai ya koma daidai kuma yana tafiya yadda ya kamata. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta saka ɗan yatsanta ta ɗauke ɗigon hawayen da ya sauka daga idonta tana ƙarasa shigewa hall ɗin. Sama-sama ta gaida ƙawayen nata kafin ta maida hankalinta kan littafin da ta shigo da shi Wanda ta fara rage karatun jarabawar da za su fara ne sati mai zuwa insha Allah. Tana jin su suna hira, sai dai bata mai da hankali ba balle ta fahimci akan me suke yin hirar tasu. Suna cikin haka halittar da za ta iya kalla ta ce ita ta tsana a faɗin duniyar nan ta shigo hall ɗin. Ita ba mai damuwa ba ce da shiga shirgin mutane. Shi ya sa kafin ka ji ta furta ƙi ko kuma abu ne da ake daɗewa, sai dai wannan ta furta masa kalmar ƙi da tsana so ba adadi da harshe ba zai iya ƙirgawa ba, kuma ba don komai ba sai don yadda yake nuna mata tsananin ƙiyayyarta ta ban mamaki da shigar da bawa ruɗani, don ko kallon banza ba ta taɓa gwada yi masa ba har sai da shi da kansa ya siya da kuɗin shi. Malam Saminu kenan, shi ne malamin da yake ɗaukar su course mai lamba 5 CON 05. Haka kuma mutumin da ya ƙirƙiro wani assignment don kawai ganin ya kai ta ƙasa, sai dai Allah Alhakim ba zai taɓa ba shi nasara ba a kanta. Cikin haɗa murya ɗaliban da suka shiga furta gaisuwa a gare shi, bai amsa ba sai da ya ƙare musu kallo har idonsa ya sauka a kanta kafin ya ɗauke kai ya amsa musu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shiga aiwatar da abin da ya tara su, wato lecture. Ko da ya dakata shiru yana bin su da kallo kafin ya fara jefo tambayar da kusan rabin ɗaliban suka ɗaga hannu, sai dai gaba ɗaya ya tsallake su ya nuna Kisna da kanta ke ƙasa. Taɓo ta Lika ta yi tana mata magana a hankali da ya sa ta ɗaga kanta ta dubi Lika, sannan ta mai da kai kan malamin. Sake maimaita mata tambayar ya cikin son ganin ya tozarta ta ta kowace hanya. Miƙewa ta ta fara magana, amma mutumin ne ya ce baya ji, don haka ta fito gaban board. Ba ta ƙi ba, don haka a wajenta ba sabon abu ba ne. Takawa ta yi cikin yanayin tafiyarta yayin da kusan duk wani ido ya dawo kanta. Doguwar riga ce mai kamar baya, sai dai wannan an yi shape ɗinta yadda ya kamata tsam. Haka kuma maimakon ta ɗaura ɗankwali a kan gashinta, sai kawai ribbon da ta sa ta naɗe shi in V style ɗin nan ta yadda tsakiyar ke waje, kuma ba ƙaramin fito da fuskar ta da ɗaurin ya yi ba. Gaban board ta je kamar yadda ya ce kafin ta fara bayani cikin nutsuwanta har ta kai ƙarshe, sai dai ko kafin ta rufe baki ya sake jefo mata wata ya yi mata cikin son dole ya ruɗa ta, sai dai har yanzu wannan mutumin bai san wace ce Kisna ba. Ta kuma ji daɗi sosai don yawancin tambayar da yake yi mata jiya sun yi makamantansu da ya Saraki, shi yasa dole ya haƙura ransa a jagule da ɓacin ran rashin nasarar da ya yi. Ko da zai fita nan ya fara karɓar assignment ɗin da ya bayar kafin ya kai ya wuce cike da fatan samun damar ta a nan ɓangaren. Da farin ciki sosai a fuskarta ta fito suka wuce tiyata ɗin da za su yi test, wacce take kallon hall ɗin da suka gama lecture. Cikin taimakon Ubangiji shi ma ba ta wahala ba ta yi ta gama, ta bayar ta fice a cikin ajin. Buɗe motar ƙofar ta yi ta zauna, yanayin ta kaɗai ya isa ya bayyana da farin cikin da take ciki a lokacin. Ba tare da ya tambaye ta ba ta shiga sanar da Saraki duk yadda komai ya wakana daga test ɗin har yadda suka yi da Malam Saminu a lecture hall. Shi kansa ya ji daɗin yadda ta fita kunyar jama'a, don mutane irin su Kisna da suka yi ƙaurin suna idon kowa a kansu yake. Cikin kwanakin da suka biyo baya sosai ta ajiye tafiya party da club don fuskantar jarabawarta, wadda daga ita sai project za su yi shi kenan sun gama digiri ɗinsu gaba ɗaya, sai zama jiran sakamakon da za su yi. Shi ya sa gaba ɗaya ba ta son jin wani abu mai suna matsala dangane da karatun nata. A kwanakin sosai shakuwa ta shiga tsakanin Saraki da Kisna saboda kusan kullum tare suke wuni suna karatu, wanda shi ma ba ƙaramin daɗi hakan yake ba shi ba. Haka kuma tuƙin da yake yana jin daɗinsa.
Ba don komai ba don yana tuna masa da wasu abubuwa a baya na karatunsa. Ranar da za su fara jarabawa sosai ya saka ta ta kusan kwana a sallaya don da sassafe ta ce za ta fita ƙarfe 11 tukunna, shi ya sa ta samu damar yin bacci ta samu natsuwa. Yau ma kafin ta fita addu'o'i ya mata sosai cikin mata fatar dawwammamiyar nasara kafin ya sa ta karanta wasu addu'o'i kafin ta fita daga motar. Ita ma bata wani damu ba, take yin duk abin da ya ce don zaman su na kwanakin ba wasa yake mata ba, kuma yana koya yawan yi mata addu'o'i da har sallama yanzu takan yi sa'i da sa'i kafin ta shiga waje. A wajensa ma hakan nasara ce, shi ya sa bai fiya takurawa ba da sai ya canja ta komai lokaci guda, don komai in ya bi a hankali mai yiwuwa ne. Domin ya san ba zai yiwu lokaci guda ya ce zai hana ta wasu abubuwan kuma ta hannu ba, shi ya sa yake yin komai cikin ra'ayin kanta ba tursasawa ba. Haka kuma ya fahimci in ya ce tursasawa ita ma ɗin ba kanwar lasa ba ce, ba za ta tankwaru cikin sauƙi ba. Cikin ikon Allah ta yi jarabawarta ta gama lafiya tare da taimakon Saraki da kacokan yanzu ta ɗau duk wata girmamawa ta bashi. Ko da yaushe kiran shi take, haka kuma da yaya take kiran shi ko da yaushe. Yanzu ya san abubuwa kaɗan dangane da ita da wasu daga cikin dukiyarta wanda da kanta ta sanar da shi don samun solution akan matsalolin ɓatan kuɗin da ta nema take rasawa, take neman shawara a wajen shi. Bayan dogon nazari ya ba ta mafita da taimakon Ubangiji, sai ga shi an yi nasarar gano mai wannan akawun ɗin da kuɗaɗen nan suke shigewa. Wani ƙaramin ma'aikaci ne da ke gyara files. Mamaki ya kama su kamar meye da tunanin ta yaya ya kasance shi, ta wace hanyar yake samun access haka. Dole akwai wani wanda yake ɓoye, sai dai an yin duniya mutumin ya faɗi wa ya sa shi ya kafe akan ba kowa. Dole aka miƙa shi kotu aka yanke masa hukuncin shekara 5 a prison tunda ya kasa biyan tarar da aka yanka masa ta miliyan 3. Sosai Kisina ta ji tausayinsa har tana batun za ta ce ta yafe, sai dai tuni Saraki ya dakatar da ita don irinsu dole ana hukunta su, don ba wai zai daina ba ne ko ta ce ta yafe ɗin. Kayan abinci ya sa ta siya ta kai gidan mutumin da a kallon farko da ta yi wa gidan ta daɗa tabbatar da tabbas wani ne ya sa shi, don gaba ɗaya ɗaki ɗaya ne a gidan sai kicin sai toilet ɗin da aka zagaye da kwano. Jijjiga kai kawai ta yi kafin ta saka almajirai aka shiga da kayan abincin da suke cike da boot ɗin. Godiya ba kama hannun yaro matarsa ta shiga yi ita da 'ya'yanta mata guda biyar sai maza biyu, don dama a cikin matsalar abinci suke. Yanzu ma zaune yake a kan ɗaya daga cikin kujerun ofis ɗinta na K&S Shopping Mall da ke gaban tebul ɗinta, wanda shi ne karo na farko da ya shiga ofis ɗin shi ma bisa dagiya da magiyar da ta yi masa har da guntun hawayenta. Laptop ɗin da take aiki da ita a ofis ɗin ne ta turo gaban shi kafin ta zagaya ta gefensa ta shiga yi masa bayani tana daddanna keyboard ɗin laptop ɗin. Kwanan nan aka nemi wasu kaya aka rasa a mall, kuma an rasa ta ina suka bi suka silale daga cikin mall ɗin. Kaya ne ba na ƙananan kuɗi ba, kusan rabin ribar da aka samu a wannan shekarar a cikin mall ɗin. Su suka yi oda, sai dai kwana 3 da zuwan kayan aka nemi kusan rabin su aka rasa. Abin da ya jawo babbar matsala kenan aka shiga binciken ina kayan suka yi, sai dai har yau an kasa ganowa. Shi ya sa tana gama exam ta mai da hankali a kan mall ɗin don yana cikin manyan kadarorin da take matuƙar so, Dama idan ita aka buɗewa tun iyayenta na da rai. Yanzu ma bayanin duk ma'aikatan da ke cikin mall ɗin take masa da post ɗin da kowanne da kuma albashin da yake ɗauka a duk wata. Ɗaya bayan ɗaya ya fara scrolling cikin list ɗin har ya gama kafin ya ajiye mouse ɗin kwamfutar ya fuskance ta sosai. Ya fara ba ta bayani. A yadda na bi bayanan duk ma'aikatan nan ban ga komai ba, sai dai akwai wasu dabaru da za mu bi. Yanzu ki sa a tara su gaba ɗaya a ɗakin meeting in kuna da shi, in babu kuma su taru a tsakiyar mall ɗin bayan an sallami kowane kwastoma. Gyaɗa kanta ta yi da sauri kafin ta ƙarasa wajen landline ɗin da ke kan tebul ɗin. Ta daddana wasu numbers ta kara a kunne, ba ta tsaya amsa sallamar da yake mata ba, bare gaisuwar da ta biyo baya. Ka sa a sallami kowane kwastoma da yake cikin mall ɗin nan da nan da mintuna 10, ya zamana ba kowa a ciki. Sannan ka sanar da kowane ma'aikaci ya hallara a meeting hall, ɗakin taro, nan da minti 30. Ajiye wayar ta yi ta juyo gare shi ta ce, na sanar da su, me kuma za mu sake yi? In suka taru za mu yi musu bayani tare da yin barazana sosai kafin mu fuskanci mu laƙanci fuskar kowa da yanayin da zai nuna. Insha Allahu za mu iya gano masu laifin ta haka. Faffaɗan murmushi ne ya wanzu saman fuskarta kafin ta sara masa gami da ƙamewa tana faɗin, "Salute you, sir." Girgiza kansa kawai ya yi don yanzu ya fara sanin halinta na surutu da barkwanci, don har ya daina damuwa. Ƙarƙar ya ba ta amsar abin da ya ga zai iya, wanda ba zai iya ba kuma ya kalle ta kawai. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.